Karo na farko a wannan kakar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yi ɓarin maki a wasanni biyu a jere. Bayan rashin nasara da ta yi a karawar da ta yi da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Everton a makon da ya gabata, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brentford ta bi Arsenal har filin wasa na Emirates. Ta tashi 1-1 da ƙungiyar ta Arsenal. A daidai wannan lokaci a iya cewar dama cikin damammaki da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City take ci gaba da samu. Duba da cewar a makon da ya gabata ƙungiyar ta Manchester City ta samu dama kuma ba ta yi amfani da shi ba. Amma a daidai wannan lokaci idan har Manchester City ta doke Aston Villa a ranar Lahadi kuma ta doke ƙungiyar ta Arsenal a karawan da za su yi a tsakiyar mako mai zuwa, to ƙungiyar fa za ta ɗare saman teburi. Kalubale ga ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal. A daidai wannan gabar idan ka dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal din, zaka tambayi kanka abubuwa da dama. Shin yaya ne kam? An zo matakin da ya fi kowane mataki mahimmanci, amma jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Arsenal ba sa taka leda kamar yadda muka san su suke takawa. Menene matsalan? Akwai gogaggun 'yan wasa irin su Granit Xhaka da Thomas Partey wanda ya kamata a ce.